Alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wani matashi a wajejen Gaya ya ɗauki nauyin matasa 80, aka koya musu aiki na tsaro, aka saya musu kayayyakin tsaro, duka daga aljihun shi wannan matashin. A cikin Libi wani abu ya faru wanda ya shahe mu ma kusan Nijar da tun da frontier ne da Nijar, wanda ya kamata musamman ma sojawan mu masu tsaro kuma da 'yan uwanmu na Libi masu zuwa Nijar ku yi hattara. Burkina Faso da yaƙi da arashuwa sun yi yanzu wasu caméra secret wanda baka ma sanin ina ne suka yi to suke ɗaukan ma'aikata ko kuma 'yan ƙasa masu ba da arashuwa da cin hanci. Ƙasar Chadi da AES za su shiga ba za su shiga ba, dole mu ƙara maimaitawa don mu ƙara ganewa menene yasa har yanzu ƙasashen AES bai dame su ba da su ga wai ƙasa irin kamar Chadi ta shiga cikin ƙungiyar AES da sauran labarun ƙasashenmu. Da farko dai, wani matashi a wani gari da ake kiran shi Tunugu a wajejen Gaya, wanda ya ɗauki nauyin a ɗauki matasa guda 80 a wajejensu a koya musu entraînement na tsaro don su tallafa ma jami'an tsaro FDS namu na wannan gefen wurin tsaro. Wannan matashin ya siyo ma duka wa'innan matasan 80 kayayyaki na sawa, uniform kinsu da hulansu da hutula wanda ake kiranta cocilan, kuma da telefon guda 10 wanda za su riƙa aiki da shi don nan da nan su riƙa ba da bayanai ga sojawa. Babu kaman a ce ɗan ƙasa ya ba da goyon bayan shi don a yi tsaro, a ce wannan matashi shi kaɗai ya je duka wannan ƙoƙarin don a kare gefen shi. To gaskiya muna jinjina mashi. Wannan shine son ƙasan da muke fatan mu gani a duka ko'ina. Ba shi kaɗai ba, akwai wasu matasa wanda su ma suna yin irin wannan abun, suna tallafa ma ƙauyukansu. To muke fatan musamman ma dai 'yan Nijar masu hannu da shuni a cikin gidan ko a waje, mu kula da ƙauyukanmu, mu kula da anguwanmu, mu kula da garinmu. Kullum muna cewa gyaran ƙasa da tsaron ƙasa ba na hukuma kaɗai ba ne, mu dukanmu muna iya ba da gudunmuwanmu da abin da Allah ya hore mana. Kamar dai yadda kuka gani, wannan farkon jirgi a ƙasar Sudan da kamfanin ƙasar Sudan ya sabka a hilin jirgin garin Khartoum, capital kin Sudan, bayan shekara da shekaru na yaƙi. Watanni 10 haka kawai da suka wuce, hilin jirgin nan na Khartoum wuri ne wanda aka yi ta babbardan shi ta sama da ta ƙasa, an ɓata shi ya zama filin yaƙi ne, filin daga. Amma yanzu gashi nan, alhamdulillah, Sudan alamun cewa tsaro ya dawo bayan da muka gani hukumar su ta je ta ɗauki Khartoum. Yanzu a ce gashi nan hilin jirgin Sudan ya samu sabkan jirgi civil, aka ce ya taso daga Port Sudan a cikin Sudan zuwa Khartoum. To muke fatan insha Allah Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a cikin Sudan, kuma Allah ya sa ƙarshen wannan yaƙi a Sudan ya zo da kuma tsaro ma kam a Sudan, tunda 'yan uwayenmu dubunnai suna nan a cikin wurin na Nijar dan ƙasashenmu na Afirka. Da fatan tsaro ya zo a Sudan, da fatan yaƙin nan ya zo ƙarshen shi, kuma Allah ya ƙara kiyayewa duka wata tarzoma da take tasowa a wajejenmu na Afirka. Frontière kin Nijar da Libya, wasu ƙungiya ta hito ta yi bayani, ta ce ta ɗauki wani wuri da ake kiran Storm, wanda kusan frontière ne da Niger, wanda har suka je a wani bidiyo suke ciccire hotuna na Haftar. Kuma cikin bayani da suka yi, suka kalubalanci hukuman Khalifa Haftar na cewa su yanzu suna da goyon bayan 'yan uwansu na wannan gefen. Wannan ƙungiya har yanzu bata hito da cewa tana da alaka da wasu ƙungiyoyin rebellion ko ƙungiyoyin 'yan ta'adda, ko tana da alaka da wata ƙasa waje, ko kuma tana da alaka da wasu yanki ko wata gaba ta sojawa. Amma cikin Libikin ƙungiya ce har yanzu dai zaman kanta ne take. Abu kawai da suka ce suna da goyon bayan mutanen yankin su, ta kenan mutanen yankin da suka ɗauki wannan wurin. A wannan wurin ya kamata mu gane wani abu: wurin da wa'annan mutanen suka ɗauki control a cikin Libi ne, ba a cikin Niger ba. Haka ne, a kusan frontier ne, amma wuri ne a cikin Libi, abu ne suke tsakanin su 'yan Libi tare da juna, ba abu ba ne da ya shahi Niger. Niger da yana da kyau mu kare. Nan kuma kira ga 'yan Niger musamman ma da suke Libya, wanda suke bi ta hanyar ƙasa su shiga Niger. To 'yan uwa, kafin ku ɗauki motoci ku bi wannan hanyar, ku tabbatar da cewa wannan abun ba zai shahe ku ba, ko kuma hanyoyin da kuke bi nesa da wannan wuraren ne, ku tabbatar da lafiyanku kafin ku ɗauki motoci zuwa Niger. Kun himu sanin wannan dajin, kun himu sanin wannan hanyar, kenan ku yi hattara da rayuwanku duka. Kuma muke fatan abun nan ya nisance mu, mu dai ƙasar mu Niger. Daga Zinder an samu wasu tashi ko wata gobara wanda ta wurgita mutane a wajejen Mai Kilago a Zinder kenan. Tabbacin labarin da ya hito, yan uwa, Shine na cewa wata mota ce da take ɗaukan butai na gas ta kama da wuta, kuma gas ya tashi. In kun ji wani tashin wuta kenan jiya da daren nan a wajejen Zandayar, wannan shine abin da ya faru, accident ne. Kuma alhamdulillah sapeur pompier sun je sun yi contrôlant wurin. Alhamdulillah, duka labaru da suka hito daga Zandayar, babu wata asara ta rasuwar mutane. An samu dai asara sosai na wa'annan butai-butai na gas da suka tashi. Muke kiran 'yan ƙasa musamman da mu yi hattara wurin ɗaukan gas ko ɗaukan essence ko ɗaukan duka wani abu masu sauƙin kamawa da wuta. Mu yi hattara, mu kula da mesure na sécurité, mu ɗauki duka matakai na lafiya, na tsaro, mu san kuma lodin da muke yi a motoci. Sannan kuma da fatan hukuma za su sa ido bisa transport kin gas ko essence don kula da kare lafiya.
Daga ƙasar Chadi,
Mun gani shugaban ƙasar Chad ya tafi ziyara ta ƙasar Faransa tare da babban tawagan shi ta 'yan kwanaki. Kuma mun gani har cikin yarjejeniyar da suka ce sun sa hannu, akwai yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasar Chad da ƙasar Faransa. Ƙasar Chad ƙasa ce mai zaman kanta, tana da daman ta yi mu'amala da duka wanda ta ga dama. Amma tun da aka yi maganar ƙungiyar IS, kuma muka ga alaƙar da take faruwa tsakanin Chad da IS, da yawan mutane ko daga Chad kin ko kuma daga cikin ƙasashen mu na IS, sai muke tambayan kanmu, wai menene zai hana ƙasar Chad ta shiga IS? Kullum muna ƙara maimaitawa, muna faɗi, matsala ce ta yarda. Ba zai taɓa yiwa ba. Wannan Idris Itno, idan kuna tune, baban shi ne aka kashe, kuma shi aka zo aka ɗora shi a bisa mulkin. Faransa ta ɗora shi a bisa wannan mulkin. Ba wani zaɓe aka yi ba, ba komai ba, ɗora shi ne aka yi, aka rantsar da shi, ya ci gaba da mulkin shi. Amma daga baya da aka zo aka ce an yi zaɓen, mun gani da cewa kawai tsari ne, prestige ne na yaudaran demokrasiyya. Kenan zancen yarda ne. Ba zai yiwu ba a ce mutumin yau da yake neman ya tada ma hankali, ya ɓata ma ƙasar ka, ya kawo maka 'yan ta'adda, wanda ita ce Faransa take yi ma ƙasashen IS, a ce kuma akwai ƙasa kamar Chad yanzu tana zuwa tana zama da su a tabun, kuma wai daga baya mu yarda da Chad su zo su shiga IS. Abu ne wanda da wuya da wuya. Kullum muna ƙara maimaitawa, IS ba neman wasu ƙasashe take su shiga ba. IS yanzu Burkina, Mali da Niger nema ne suke su kare ƙasansu, su bunƙasa arzikinsu. Ba wai neman wasu ƙasashe suke neman su shigo ba. Mu ne muke ta kanmu, muke neman mu tafiyan mu. Kowanne kuma ya je ya mu'amalar shi da wanda ya so, amma ya nisance mu, mu ma cikin zaman lafiya mu yi an bunƙasa arzikin mu, mu yi tahiyar mu yanda muka ga dama. Idan mun je ƙasashen IS da Mali, da bayan da muka gani Burkina Faso sun yi data center, matattaran ajiye bayanai na electronic na harkar internet, mun gani ita Mali ta buɗe wurin data center nata na biyu, wanda suna iya ajiye duka bayanansu na hukuma. Wannan data center ne na biyu. Na farko suna da shi tun 2011, amma suka ce ba abu ba ne na zamani. Yanzu sai suka zo suka yi sabuwa data center. Ga wanda bai sani ba, muna ƙara tunatarwa da cewa data center ana nufin kamar tasha, matattaran bayananka. Kamar yadda kake garage da babbar tasha na tattara motoci, haka kake yin babbar tasha na tattara bayananka na harkan electronic, wanda a cikin ƙasarka ne kake ajewa. Yawancin ƙasashenmu ba su yin shi a cikin ƙasashenmu, sai mu riƙa neman mu riƙa aiki da na'urorin wasu ƙasashe daban a can ƙasashe daban, wanda kuma baya gyara tsaronmu a cikin gida. To yanzu ga sunan su ma Mali sun yi nasu na biyu, da ma halartar bikin buɗe wannan abun ministrorin duka communication na IS kenan, na Burkina, na Mali da na Niger. Da fatan mu ma Niger zan mu gani an gama gina namu, tunda an jima da aka yi magana cewa za a yi sabon data center a cikin Niger. Burkina Faso da kamera mai ganin komi wurin yaƙi da corruption, yaƙi kenan da rashuwa. Burkina Faso yanzu sun kawo wani nizami mai ban tsoro, wanda har ma'aikatan hukuma ba su san yaya ake ɗaukan su da kamera ba idan suna ɗaukan wasu, amma idan suna amsa rashuwa ta yin aiki, ko kuma su ɗan ƙasan masu ba da rashuwa. Burkina Faso ta sa wannan system kin ne na kamera don a yi yaƙi da duka wata rashuwa, tunda a rashuwa ita ce duka take ɓata wani aiki, take ɓata ma ƙasa gaba ɗayanta. Cikin neman gyara ne da Burkina take ƙoƙari ta yi, wanda Ibrahim Traore da ya rantse shi ƙasan shi nan fa ya tashi zai gyara ta ne a cikin duka kowane
Mai sauraro, sannan mu da haƙurin sauraron wannan rahoto da muke ɗauke da shi a cikin wannan channel ta mai albarka. Sai dai mai sauraro, idan ya kasance ka saurari wannan rahoto da muke ɗauke da shi tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Kana kada ka manta ka nuna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Sai dai mai sauraro, muna ƙara tuna ma, idan wannan ya kasance shine farkon shigowar ka a cikin wannan channel tamu na farko, da kada ka manta ka daure ka dangwala mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, Domin ta haka ne za ka iya ci gaba da sababbin labaran namu da zarar mun ɗora. Mun gode.